Wannan matar 'yan ta'adda ne suka shiga a jihar Katsina, abin ya faru na ƙauyensu. ‘'Ya'yanta sai ta ɗaga rumbu, sai ta zuba su a ciki. Ta jawo rumbun za ta rufe, kawai wani ɗan ta'adda sai ya hango ta. Ya zo ya saka mata bindiga a kayi, ce, "Me kika rufe a cikin nan?" Ta ce, "Wallahi ‘'ya'yana ne, ba wani ɓoye ɓoye." Ce, "'Ya'yanki?" Ta sai ɗauke kan bindiga, sai ya taka rumbun, sai ya ɗaga, sai ya leƙa su, yara suna kuka, sai mai da rumbun ya rufe. Wallahi sai ya ɗauko jarkar fetur ya barbaɗa wa rumbun, kawai ya cinna masa wuta.
Inna lillahi wa inna.
Uwar tana tsaye tana jin yara suna ihu, haka suka ƙone. Haba mana Usman, ta ya za a yi irin wannan abun ba zai tunzura ka in ka zo wa'azi? Yanzu duk wani kaushin magana da ni na yi ko zan yi a wurin huɗu ba ta kai wannan abun muni?
Ba ta kai wannan.
Wallahi ba ta kai wannan abun muni ba. Akwai matar da ta buga Professor Mansur Isa Yalwa waya, take tambayarsa game da wani abu da ta yi, wani hukunci da ta yi, ta yi wa kanta ijtihadi. Daga baya abin ya dame ta. Malam Mansur yana kuka yana amsa mata, ita ma tana kuka tana bashi labari. Shine yan ta'adda ne suka shigo, Malam Usman, sun kashe kowa, shaura ita da wasu mazajensu kamar mutum bakwai ko takwas. Ita ta takwas, ɗanta na tara, yaro jariri. Suna leƙawa su ji inda motsin mutum yake, kawai ko motsi suka ji, kawai sai su buɗe wuta wa gurin, bule ta je ta same ka in mata bayan katanga kake. To har 'yan ta'addan nan suka yi ta gurin da suke. Yaro da ya ji zafi ya yi yawa, sai nemi zai kuka. Wallahi ta sa hannunta ta matse da hancinsa da bakinsa, yana ba su bar gurin ba, balantana ta ɗaga mar bakinsa da hancinsa. Ita kuma bata ɗaga hancinsa da bakinsa ba, don yana yin ihu za su harbe su gaba ɗaya. Wallahi ta ce sanda yaron nan ya shure ya mutu, tana ji tana gani, saboda saving ɗin rayuwar sauran. Shine take tambayar Malam Usman cewa ta yi wannan abun saboda ta yi ijtihadin da a kashe su gaba ɗaya gara ita ta yi saving ɗin ɗanta, abin nan ta yi asarar ɗanta da ta haifa don ta yi saving ɗin rayuwar su takwas. Malam, menene hukunci na game da wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Mansur Isa Yalwa ya shiru, ya ce ya rasa wannan me zai fa. Uwa, Malam Usman, uwa da dukan yaro ma in kai duk inda take hankalinta zai tashi, za ta fito a guje, wa ya taɓa min wane? Yau ita ne ta matse ɗa, ta matse ɗa, ta rufe mar baki da hanci har ya shure don su tsira da rayuwarsu.